Assalamu alaikum, ina gaida dukkanku da ke sauraron mu on Qibla FM, sunana Fuad Umar. Alhamdulillah. Gabanin mu ci gaba, website mu shine qiblafm.com. Kan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai kuma nambobi mu da ake daukawa a yi kiran mu duk lokacin da muke shiri. Mutum kana da wani contribution, kana da wani ɓangaren da yake kila kayan rayu, ko kana da wani contribution da generally za ka kira ka tufa albarkacin bakinka. Amma kamar da kuka sani, Qibla FM ta ke mu ba a zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya, Qibla FM ba a kiran mu gaya, gonan Fuad Umar ba a shiga shi an sa takalmin ƙarfe. Alhamdulillah. Da na ce alhamdulillah, ina ma Ubangiji Azza wa Jal godiya, amma wasu kuma ransu, zuciyansu ya soma rawa kenan, hankalinsu ya tashi kenan. Domin me yasa? Domin ba su son suna jin gaskiya. Sa'annan kuma in Fuad Umar ya buɗe bakin shi zai magana, sun san kamar ya fada gaskiyan nan. Kuma gaskiyan nan kuma da muke fada nan kan Qibla FM, ba ana fada wato gaskiya irin wanda ake yi cikin wani WhatsApp group ko wani ƙungiyar da kake ciki ba, ba irin shi ba ne. Nan gaskiya ne da ake fadiwa based on facts, wato good reason. Irin gaskiyan nan kenan, gaskiyan da yake manzon Allah ya ce a yi, irin shi kenan, ba wanda zai maka daɗi ko yi maka daci ba. A'a, nan Qibla FM gaskiya ne ake fada. To, mun gode wa Allah Azza wa Jal. Kamar da kuka ga mun rubuta, wani she ce wai a'a, me yasa za ce wai Allah ya saka ma wasu da alkhairi? Su wane ne wasu nan? Kun ga mun rubuta, wato mun rubuta sunannakin wasu malamai guda biyu bayan mun rubuta sunan marigayi shugaba Muhammadu Buhari na ƙasar Nigeria. Shi na ce Allah ya saka wa Professor Isa Ali Pantami da kuma wato Sheikh Kabiru Gombe. Allah ya saka musu da alkhairi. Amin. Domin abin da ya sa na ce Allah ya saka musu da alkhairi, wani abu ne da yake shi Sheikh Isa Pantami ya je jana'izar wato shugaba President Muhammadu Buhari, inda aka yi magana da shi game da halayen shi wannan tsohon shugaban. Wato da aka mishi wannan tambayan nan, ya yi bayanati masu ilimi, wato bayanatin da yake jikin kama ya yi sanyi, ka san kamar gaskiya an ci mishi shaidan kirki, ka san kamar lalle an ci mishi shaidan kirki. To abin da ya sa na ce wannan abin yana da muhimmanci rere wannan shaidan nan shi ne me wa'anga mutanen sun san shi, bi ma'ana individually sun yi alaka da shi, shi suka samu wani experience tsakanin su da shi. To wannan experience da suka samu shi ke sa mutum in suna magana kuma kana value maganan da suke yi, kana aunawa kuma kana bashi wani credibility. Yanda abin yake kenan. Sheikh Isa Ali Pantami hafizahullah, da aka tambaye shi menene za ka fada game da wato marigayi Muhammadu Buhari, sai ya ce wannan bawan Allah na mutumin kirki ne, mai rikon amana kuma ne. Ya ce wai ya yi zama da shi ko ya san shi shekaru, decades ya san shi. Duk lokacin da ya san shi cikin wannan window nan, ba abu ɗaya da zai yi fada na wani mummunan halin da yake da shi, ba abu ɗaya da shi zai yi fada da shi ya sani. Duk abin da Allah ya sa ya shaida da ya zo kusa da baban nan, wai alkhairi ne ya shaida, wai alkhairi ne. In ji Sheikh Isa Ali Pantami, ya ce suna su yi tafiya da su da Baba Buhari, su tafi wani wuri nisa, bi ma'ana waɗanda suke taimaka mishi wurin gudanar da Gwamnati lokacin. Suna su tafi nisa, a je wani a na je wani kauye nisa, a je nan, a je nan. Wai akan kai wasu wuraren kowa gaji, kowa gaji, yanzu ko ana fama a shiga a je a yi bacci. Amma wai da su ba yana dubawa shi gaban ga Baba Buhari ya tashi, ba wanda ke tayi da shi, shi ke tashiwa ya zo ya yi alwala, zai zo yi sallan fajar. Wa abin ya burge shi sosai, ya burge shi. Domin muka duba wasu shugabannin suka samu mulki, wato tariku salat suke yi. Wannan gaskiya ne, duniya kowa sani. Domin wannan lokacin nan suna gan kamar aiki ya musu yawa na gwamnati, aiki kaza, suna gan kamar kai akwai ya kamata, shi yasa sukan sassa, wato wani sakaci ta wannan wuraren nan. In ji Sheikh Professor Isa Ali Pantami, ya ce ya sa ido ya lura, ya shaida idan kamar Baba Buhari komin gajiyan shi da ya yi bayan su yi wannan dogo-dogon tafiyan nan, wai sai ya tashi da su ba wanda zai je ce mishi tashi, shi ke taye shi. A kun san wasu shugabanni da wasu sarakai su suna sa wani ne wai taye shi, wai kaza kaza. To shi wannan bawan Allah Muhammadu Buhari, sanani yanda bai wasa da shani addini, shi ke tashiwa, jikin shi ya san wannan ibada, yana tashiwa wannan lokacin nan ya zo a yi sallan fajar da shi. Wai habitin shi ne yanda yake kenan. Professor Isa Ali Pantami ya ce wai ya taba zuwa da Sultan, ya kama hannun Sultan ya kawo shi wurin shugaban kasa Muhammadu Buhari su zo su gana da shi. Da Sultan ya zo suka yi magana, sai yake gama shugaban kasa kuma in sun yi mistakes ko wani abu ne ya yafe musu. Sai shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce ma shi Sultan kaman ku iyayenmu ne, ba ku mistake, komi kuka yi daidai ne, ku iyayenmu ne. Professor Isa Ali Pantami Hafizahullah ya buɗe idanun shi yana kallon wannan baban gana gan kaman kai, shugaban kasa kenan fa ke wannan maganan nau. Wanda wasu wurare duniya ana zuwa a kwanta gabansu, ana birgima, ana rarrafe, ana musu lallashi. Gashi nan fa shi ke lallashin wanda yake kallon shi a matsayin uba. Yace abin da kuka yi, ku iyayenmu ne, daidai ne. Ya salam. Wannan wato character ne na good person, character ne na mutum da ke da discipline, character ne na mutum da bai da arrogance, character ne na mutum da bai da girman kai. Irin wannan character kenan. To, inda kaman shi professor da ya san shi ya shaida halayyan shi, inda ya yi wani magana ne to the contrary, da gaskiya haka kuma za mu ce maganan nan kuma a duba ko maganan nan zai kakarama mutane gwiwa. Amma irin wangan magaganu, falaren magaganu, magaganu masu haske, magaganun da yake in kai musulmi ne aka ce maka ɗan wanka musulmi halayyan shi kenan, ko dan wanka mutum halayyan shi kenan, to in ba ka ce masha Allah ba, to kana da hasada, kana da bakin ciki. In dai ka samu wannan, ban ce ka masu yi ba, ba haka na faɗi ba, amma in ka ji irin wannan labarin ga kana ji ana koro maka, abin da ya kamata ka ce shine masha Allah, ya kamata ya faranta maka. In kai kuma ka taba shaidawa tsakaninka da shi ya yi wani kuskure ko wani abin da bai kama da irin wannan ba, a matsayinka musulmi shi ka ce Allah ya fi mishi. Musuluncin ke nau. Shi yasa Sheikh Professor Isa Ali Pantami, Allah ya saka mishi da alkhairi da ya shirya irin wannan wato sanin da ya yi ma wato Muhammadu Buhari. Ya yi kyau ƙwarai.
Domin in wani yana mishi wani kallo domin bai san shi ba ne, to gashi ana ji a bakin waɗanda suka san shi, waɗanda suka yi zama da shi. To kaga nan ma Ubangiji Azza wa Jal, in ka ce baka sani ba shi za ka ke fada, to gashi irin shaidan ga an baka, shi sa kai mummunan zatonka shi ka je shi gefe kenan. Wannan shine magana na farko. Magana na biyu kafin mu gama wannan guntun presentation, bari in sha wani lemu nan ganga, wani lemu mai daɗi ne, ni na siya bina. Ni na siya bina, shi sa ina magana, ina fada abin da Allah ya fahimtar da ni. Magana na biyu, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, shi kuma hafizahullah, ya taba wani maganganu game da Baba Buhari. Lokacin nan ana cikin hidiman takara ko jefa kuri'a a Najeriya, inda shi Sheikh Kabiru Gombe ya ci mishi shaida mai kyau. Wannan shaida da ya ma Baba Buhari, gaskiyar lokacin shi mutane suka rikice. Suka rikice suka ce, me yasa Sheikh Kabiru Gombe zai zo yi wannan maganganu na yi mishi shi irin wannan shaidan nan? Wannan lokacin gaskiya abin ya shige ma shan ce duka mu duhu kaman how possible. To amma in ka sa lura kuma da kyau, Sheikh Kabiru Gombe abin da ya yi wannan lokacin nan, musulunci ya yarda da shi, in ka sa lura da kyau. Domin abin da shi kuma binciken shi ya nuna mishi kenan. Kila waɗanda suka san baban kuma sun testify mishi kamar gaskiya haka halayen shi yake. Sa'an nan shi kuma sanin da ya san shi kuma haka yake, haka ya fahimce shi, haka ya fahimce sha'anin shi. Ashe nan gaban Allah ma yadda ka fahimce mutum haka za ka yi kallon shi. Shi ta wannan lokacin nan shi ci mishi shaida mai kyau, inda wasu ransu ya bata, wasu kuma suna kallon siyasa, suna kallon APC, PDP, menene, menene, menene. Shi yasa suna haka ba bai kamata da ya ci mishi wani shaida ba. Amma ka duba, ba batun siyasa ba, ai wurgi da wannan shanin, ka duba yanda ya yi maganan nan da kyau game da Baba Buhari, to ka san kaman ba shakka bayan Baba Buhari ya rasu nan, ire-ire wannan shaidan da suka ci mishi na shi muke ji. Inda za ka gan kaman Ubangiji ya sa abin da suka fada game da baban nan gaskiya ne, kuma akwai alamar nan shi ne mai da ya rasu nan muna ji daban-daban waɗanda wannan lokacin masu ba su fada nasu ba, suna fada yanzu. Muna jijji wannan maganganu masu alkhairi wanda yake directly ya connect baban nan. Ashe nan ya nuna kaman lokacin nan da suka yi wannan shaidan kirki kan baban nan, gaskiya ne suka fada. Amma wasu she lokacin nan muna gan kaman kai, wanga lokacin nan ko dai saboda wani politics ne or whatever. Amma ga shi abin ya tabbata gaskiya ne. Yau za ka gan kaman ga Baba Buhari ya bar duniya. In mutum ya bar duniya, ana kan kiran waɗanda suke da wani abu tsakanin su da mai shi su fito, in bashi ne, in menene. Bi ma'ana ba ce kaman ka zo kai karya ba, ka nuna tsakanin ka da shi directly. To waɗanda ka gan suna mishi mummunan maganganu da bai dace ba, ba su da wani abu directing da ya connect da shi da su. Bai san su ba, su san shi ba. Bai san su ba, ba su san shi ba. To, tsakanin wa'annan elementin nan da bai san su ba da ba su san shi ba, da su wa'anda suka san shi, kamar su Professor Isa Ali Pantami, wa za ka karɓi maganarsu ka yi ma baban nan kyakkyawan zato bayan ba shi nan duniya yanzu? Dole waɗanda suka san shi ido da ido, jiki da jiki, Sun san shi, wasu sun aiki ma ƙarƙashin shi. Dole sunan nasu ya fi make sense ko wurin Allah ma ne, wurin wanda ya kamata ka zaɓe ka mishi kyakkyawan zato bayan ba shi nan da rai. Shi ya kamata ka zaɓe, ba wanda bai san shi ba da yana nisa saboda siyasa ko wani abu ya ce wai zai masa maka, wai dole fa. Akwai waɗanda yake wai dole ne ni da Umar in tanye su yi bakar magana game da Baba Buhari. Wai dole ne wo. To wanga kuma da suka ce dole sai sun ji wannan magana, tuna kai za ka nuna musu kaman kai mutumin kirki ne. Shin an soko musu wani wahi kaman duk wanda ya zai zage Baba Buhari za ba shi aljanna ne? Inda an sauko musu wannan wahayi ne, sai su gaya muna da sauri sauri, sai mu fito mu karyata su, domin mun san kama annabci an kulle. To mu je gaba. Baba Buhari ba Najeriya kawai ba fa, in ka zo Ghana, Niger, Togo, ina duniya, musamman duniyar Africa, ana kaunan shi domin yadda yake da very simple wurin rayuwar shi. Very humble, very simple. Cikin ƙasar mu America, shugabannin ƙasashe suna zuwa, shugabanninmu da suke Africa suna zuwa. In za su zo ma, malam, yanda suke abin su zo. President Muhammadu Buhari in ya zo, ka gan shi very simple yake zuwa, very simple. Bai wani zuwa ya zo ya yi wani show off, bai yi wannan abin nan. Na tuna wannan lokaci shan na wanda ina ce kamar, ah, shi sa mene me ka sha ce min kamar shi bai so irin wannan baba. Shi very simple person ne. Bai need too much you feel good. Yana need yayi okay. Al'umma na Nigeria su yi okay. That's aim shi kenan. Ko shi yasa ire wani batun ya tara makan shi yayi wani bai yi. In ji Professor Isa Ali Pantami, ya ce ya shaida shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, wayan kagan karo ke shabu bai baka ba, wai bai da shi ne. Ya ce shi ya shaida shugaban kasan bai tara kuɗi, bai tarawa, wai domin ana tambayan shi yana bayarwa ne, kana tambayan shi yana baka, bai tarawa. Shi yasa duk lokacin da suka ji wani ya tambaye shi bai ba shi ba, to bai da shi ne. Kuma abin da ya sa in ka lura ake samu wasu kuma in bai da shi ya ce musu bai da shi, ba shugaba ne irin wanda suke sata kuɗin kasa ba. Domin su shugaba masu sata kuɗin kasa su kullum suna da shi. Ya salam, kun gane maganan? Kullum suna da shi. Kun gani? Alaman barawon shugaba ke nau. Wannan kuma ya nuna shi Muhammadu Buhari mutumin kirki ne, hakkin da yake na talakawan ƙasar Najeriya bai takawa. Shi yasa ka duba, ka use good analysis da common sense, in ka duba ka gan kamar gaskiya adili ne. Domin wan bai da shi na ce maka bai da shi, ya ce maka ɗanwa ka roke ni kaza amma ban da shi. To kaga wannan alama ne kamar ba barawo ba ne, mutumin kirki ne. Alama ne, don shugaban kasan da yake yana sata kuɗin kasa, shi kullum ka tambaye shi yana da shi ya baka, kullum ka tambaye shi. Amma da yake wannan nashi yake cire ya baka, in bai da shi sai ce maka bai da shi. Allah mishi rahma. Sannan kuma finally na ƙarshe, akwai wasu mutane na nan suna samun wani makami na local government, ba ma na governor ba, balle shugaban kasa ba, na local government suke samu. She ka gan sun yi gine-gine, mansions ya kai 10, local government kawai suke head. Unguwan da yake ba wurin ne ta wani unguwa mai tsada, gina wani babban mansion wanda yake in ka zo kana wuce ruka ka san kaman lalle an gina mansion nan. Amma shi Baba Buhari, kamar yadda Professor Isa Ali Pantami ya ci shaida, mutanen ƙasar Najeriya suka ci shaida, da waɗanda suke Katsinan gwanshi suka ci shaida, gidan da yake Kafin Allah ya mishi buɗe ya fara samun local government da su wato ofisin governor da sauransu har ya kai shugaban kasa, wannan garin shi, kauyen shi na wurin guda-gudan nan ne yake wurin ya zauna. Sa'an nan kuma da ya sauka shugabancin ƙasar Najeriya kuma, kauyen shi nan kuma ya koma, gidan shi guda-gudan nan kuma ya koma cike ya shiga. Kaga wannan kuma alama ne na mutum da yake da simple way of life. Alama ne kuma wanda yake ya zo kan mulki ba domin ya zo ya sata kuɗi, ya saurana ta gine-gine, yana ta kaza-kaza ba, ko yana ta kakara tumbi. Ba alama ba ne. Alama ne na mutumin kirki wanda yake abin da yake nashi ne shi zai kama, shi zai ci, shi zai sha. Wanda ba nashi ba ne ya sake. Gashi nan da ya saukan mulki, ni da na ji wannan labari abin ya burge ni, ya burge ni, na kare mishi addu'a. Yana saukan mulki, wannan kauyen nan guda-guda, garin shi, gidan shi guda-guda nan, wurin ya koma da zama. Da Allah kuma ya karɓi rayuwar shi kuma wurin nan aka kawo shi, wurin aka mi sallah, wurin kuma aka zo aka bisa shi. Ba ko ina ba, inda journey nan ya suma, wurin nan kuma Allah ya zo bari ya kwanta. To, wanga shaidan da aka ci mishin nan duka, kai adili mutumin kirki wanda yake baka bin bayan kowane kungiya, kowane dan siyasa, ko wani menene da yake da wani personal agenda, baka bin bayan su, kana bin bayan gaskiya. Ababen da ka jinga duka, tsakaninka da Allah Azza wa Jal, ya yi kama da mutumin da yake wanda ya rasu, in ka ce Allah jikan shi, shi wasu su zage ka. Ya yi kama da wannan adalci ne? Shi wasu su ce maka wai kai ba adili ba ne. Wai adalci da za ka nuna da imanin da ya kamata ka nuna shine ka sine mishi ko ka tanye su su sine mishi. To, wannan ababa na alkhairi da shaidan da aka ci mishin ga duka, kai da kai yadda aka shiga da ka cikin wannan gona na ci mishi mutunci, na sine mishi, na zage-zagen shi, na bata mishi suna, ka yi kanka gaskiya da adalci tsakaninka da Azza wa Jal? An tuce ka domin an yi wasa da kwakwalwanka. To shi ya sa ne waɗanda suke da wani mummunan fahimta game da shin, mun auna, muka duba bin, muka yi bincike, bincike ya nuna kaman 99.9999% ba su san baban ba, bai san su ba, ba su taba ganin shi ba, bai taba ganin su ba. To waɗanda suka zo suka ba shi shaida mai kyau kuma sun san shi, sun yi alaka da shi, sun zauna da shi. Ka gan shaida mai kyau kenan. Su da waɗanda suke yawo kan social media da ba san shi ba, tsakaninka da Azza wa Jal, ya yi kamata ka auna wannan shadi domin ka fita haƙƙi fawo. Kaka ji Allah ya kama ka domin wai wasu sun kama ka suka sa ka cikin wani WhatsApp group, aka manipulating ka, ka kasa tunani, ka kasa duba magana ka faɗi gaskiya, wa domin kana tsoro wasu sun ce maka kai ba mutumin kirki ba ne, wasu sun ce maka kai ba adili ba ne. Wai domin ka nuna musu kai adili ne, ka zo ka sine ma mamacin, ka zage shi, ka ci mutunci shi. Iyalin shi da suke gida suke cikin jin wannan zafi abin da yake ya same shi, kaka tausaya musu, kai dai ka zo kan social media ka taimaka a ci mutunci shi. Wannan wanda ke janka ka zo ka yi wannan abin, yana janka ga alkhairi ne ko dai sharri ko mugun aiki? Wanda zai ja ka ka zo ka yi wannan abin, yana janka da alkhairi ne? Tambaye kanka. Ba shakka ba alkhairi ba ne, ba shakka ba alkhairi ba ne. Shi duk wanda suke da irin wannan mindsetin, za ga kaman wato fi kulubin maradun nan kadan ya saura, ya kamata su yi ƙoƙari su sake abin nan. In ba kama wannan situation ga ba yanda ya kamata yi shi kenan ba. Waɗanda yake kila tsakaninsu da baban akwai wani saɓani na gaske, kuma sun san musulunci, ba gan sun suna yawo kan social media suna wannan abin nan.
Ba su yi wannan abin nan. Za su ce Allah ya fi mishi. Domin abin da ya sa sun san kamar suna faɗi wanda su kuma za a samu wanda yake ya samu matsala da su. Sun sani. Hello. Amma kai da ka san ya taba sa hannu tsakanin kai da shi kuka wani yarjejeniya, she karɓi kudinka, to ka je Katsina ana neman ka, an biya ka kuɗin nan. Kuma ka tafi wurin nan karya kake yi, kuma ka san an ganka, an daure ka wurin nan te yasa wannan zai nuna kaman gaskiya kuke yin, ba shakkenci ba ne. Ku je Daura, excuse me, eh, ko ba aka ke ba, kaman Daura kenan ko daga Katsina, ku tafi wurin nan, ku kunna kuma video wurin, ka ce kai ne wani, kai kake kan social media, Facebook ko YouTube, kaza kaza, abu kaza na tsakanin ka da baban, ga takarda kun sa hannu, ga hannun shiga naka. Sai ka kawo video mu duba yadda za ka kare. In gaskiya ne mun gani wurin nan 99.9999% ku shi yan sandan sun daure ku, don baban bai san ku ba, iyalin shi ba san ku ba. Kun gan karyan ku. Amma saboda ku samu suna kan social media ko siyasa, kun masa kun kuke. Wanda yake kana gan kamar tsakaninka da baban nan akwai wani abin da yake kana gan amananka ta wannan, in dai ka yarda da haka na she ba kana nisa ba, ka san shi ba, bai san ka ba, ka yarda da haka nan. To in kila ma an ka zo ka faɗi ma gaskiya ma ne, mu za mu ce maka to ka yi haƙuri. Amma da ce zamana da daman kwana bincike na duka 0-0 ne. Shugabanci kuma kasa na Najeriya kuma ba yin shi 100% ya gama. Kana shugabanci ne with good intention, da niyya mai kyau. Wani lokaci an disagree da kai kan policies, amma mutanen kirki in suka disagree da mutum, in ya rasu, in dai musulmai ne, ba ka gan sun zo suna yi wannan abin sam. Amma dai yana kan government, suna da dama su criticize wasu policies da yake suna ga kaman here and there ba daidai ba ne ko bai kawo alheri ba, suna da dama. Amma dai musulmai ne, sun fahimci sako manzala sallallahu alaihi wasallam, to suna jin ya rasu da shikenan gaban ya kare. Domin yanzu ka ci zaka ci gaba kana wannan jayayya da fada da shi, shin cikin kabarin da shi Muhammadu Buhari ya shiga, yana jagorancin Najeriya yanzu cikin kabarin ne? Policy da ka ce ya bata maka rai baka ji daɗin shi ba, cikin kabarin zai ci gaba da wannan policy ne, ko dai wasu suka kama aikin yanzu? To wayanda suka kama aiki yanzu, shi ka duba abin da suke yi, shi ku ci gaba da su. Amma shi President Muhammadu Buhari rahimahullah ya koma gidan gaskiya. Ubangiji Allah azza wa jal ya ji kanshi, ya mishi rahma, ya fi mishi kurakuran shi. Ku ce amin. Kai kuma ba ka nan wata rana Allah ce Allah ya fi maka, ya amsa addu'ar mu na amin, ka kuma ka samu aljanna. Fuad Umar, Qibla FM, until the next presentation. Eh, wasu dole sun disagree. Eh, it's alright. Wasu sun disagree, wasu kuma sun agree to wannan maganan ga. Duka ba laifi, amma ba ci mutunci, ba kage, ba sharri, ba kasafi. Kwakwalwanka daban, nawa daban, kwakwalwanmu daban, naku daban, nasu daban, naku daban. Simple, an gama kenan. In ka fahimci wannan, to kaga you always good. Baka da wani bakin zuciya, baka da wani mummunan tunani game da dan wanka. Maybe yau ba ku agree kan wani abu ba, gobe gobe sai ka gan kun agree kan wannan abin nan. Maybe yau kun agree kan wani issue, gobe gobe sai ka gan kun disagree kan wani issue. Amma in aka fahimce kamar da niyan kirki ake disagreement nan, ba wanda zai ma wannan danwan shi wani mummunan zato domin sun disagree. Inda niyan da disagreement nan yana da sincere, ta wani lokacin nan babu wani alhairi cikin mishi mummunan zato. Shi dai ka convince shi kaman maybe he's wrong. In ka convince shi haka kuma da hujja, ba da zagi ba, zagi bai convince mutum, da hujja da magana hankali, shi ka gan kamar shi ya duba shi gan kamar lalle ne abin nan kaman bai fahimci ba.
Amma until wannan lokacin na abin da ya fahimce nan dole ne faɗi, dole ne fada. Kar ku masa mishi wai shi ya faɗi abin da ku kuka fahimce. Kila na ku fahimtar nan ne guba, sai ka ce wani kuma zai sha guba. A babu shan guban nan. Fuadu Umar from Cable FM na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.